Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Yau kuma 12 ga watan uku, shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 5 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, wato muna nan dai a cikin Suratul A'rafi, aya ta nawa ne? Aya ta 50 daidai za mu tashi ko? 51, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce? Anfali ne ko? Suratul Anfali, ɗan uwa musulmi. Kuma kafin mu ci gaba da karatu dai, gashi nan aiki kuma an fara. An yi hawa na farko, wato trip na farko, yanzu kuma an shiga na biyu da ikon Allah da yardansa. Muna roƙon Allah ya sa mana hannu mu samu mu rufe wannan wuri ya rufu da ikon Allah. Allah Ubangiji ya sa mana hannu, waɗanda suke taimakawa da taro da kwabonsu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. Kuma ƙofa a buɗe take, masu yi wa Allah aiki ga ƙofa ta buɗe. An fara aiki na biyu in Allah ya yarda, fitan na biyu. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci ya saka da alkhairi. To menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم، يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
To Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayanin yaƙi wanda aka yi a fagen Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabansa tare da mushrikai waɗanda suke cewa sai sun danne addinin musulunci. To sai Allah yake cewa law tara, da ka gani ya Rasulallahi, idh yatawaffa allazina kafaru mala'ikatu, lokacin da mala'iku suke karɓar rayukan kafirai a filin Badar ɗin nan. Ba haka kawai suke karɓa ba, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna bugun fiskokinsu da bayansu. Dama Allah ya ce wa mala'ikun in kun je fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kulla banani. Inda Allah ya ce su bugun nan, kafin su cire ran sai sun bugi wa'annan wurare, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, mala'iku su ce masu wa zuqu azabal hariq, kuma ku ɗanɗani azaba mai tsananin ƙuna. Wato wannan mala'iku da Allah ya turo, wani gun ya ce 3,000 ne, wani gun ya ce ya cika ta sun zama 5,000. Su suka taya musulmi Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da sahabansa a filin yaƙin Badar ɗin nan. Sai ya ce,
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Zalikal iqab, wannan azaba da mala'iku suke muku ya ku mushrikai. Allah ya ce menene? Bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku suka gabatar. Ku ne kuka ce za ku yaƙi manzon Allah, sai kun danne addinin musulunci, wato da musulmi baki ɗaya. Wannan dalili ne Allah ya kama ku da wannan azaba ta hannun musulmi, ta hannun mala'ikun Allah. Wa anna Allah, lallai Allah, laysa bi zallamin lil abidi, Allah bai zamo mai zaluntan bayi ba, wai ba a banza haka kawai Allah ya musu wannan azaba ba. Su suka ce za su yaƙi manzon Allah, za su yaƙi musulmi, za su kashe musulunci da annabi. Don haka Allah ya musu wannan azaba ta hanyar musulmi muminin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da mala'iku. Sai ya ce,
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Kada'abi ali fir'auna, ai da'abuhum kada'abi ali fir'auna. Ɗabi'ansu irin yadda mutanen Fir'auna suka yi, haka su ma mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama suka yi. Mutanen Fir'auna sun kafurcewa Annabi Musa, sun kafurcewa Attaura, littafin Annabi Musa. Dubi yadda Allah ya musu, ya gama da su a cikin kogin Nil, Allah ya haɗiye su a wurin.
Don haka su ma ɗabi'an mutanen Annabi Muhammadu, waɗanda suke yaƙan Annabi Muhammadu, za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kashe musulmi, su kashe musulunci. To ɗabi'an su daidai yake da ɗabi'an mutanen Fir'auna. Su ma waɗannan na yanzu kafaru bi ayati rabbihim ko su bi ayatin lahi, sun kafirta da ayoyin Allah. Manzon Allah ya zo ya musu wa'azi, suka ce ba su yadda ba. Fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya kama su saboda wannan laifin nasu. Irin laifin da mutanen Musa suka yi aka kama su, to irin sa ne mutanen manzon Allah suka yi aka kama su a filin Badar, aka ba su wahala. Kada bi ali fir'auna wallazina min qablihim kazzabu bi ayati llahi, kafaru bi ayati llahi fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim. Inna Allaha, lalle Allah game da abin da ya musu a filin Badar, qawiyyun, mai ƙarfi ne, shadidul iqabi, ko mai matsananciyar azaba. Dubi yanda aka musu, aka kakkashe wasu, aka ɗaure wasu. Fariqan taqtuluna wa tasiruna fariqa, kuka kakkashe wasu, kuka ɗaɗɗaure wasu a matsayin bayi. Dubi azaban da aka musu. Sai ya ce,
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Zalika, ai wancan azaban da Allah ya musu, bi anna Allah, saboda shi lalle Allah, lam yaku, bai kasance mugayyiran an ni'imatan, mai canza wata ni'ima, an amaha ala qaumin, da yayi ta akan mutane ba. Allah ya turo musu manzo, ya turo musu littafi, ya ce ga dokokin da suka zo, duk ni'iman da ya kamata ya musu. To Allah bai canza ni'iman da yawa wasu mutane, wato daga karin kansa. Kaga maimakon ni'iman suka shiga irin wannan bala'i, hatta yugayyiru ma bi anfusihim, har sai in su ne suka canza da kansu. Don haka ni'imar da Allah ya musu, ga inda za su bi suka ki, suka bi inda Allah bai ce su bi ba. Don haka Allah ya canza musu wannan ni'iman, sun canza da kansu. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah ni sami'un, lalle Allah mai ji ne ga maganganunsu da irin shirye-shiryen da suka yi wa manzon Allah da mutanen manzon Allah da musulunci. Duk abin da suka faɗa Allah ya ji. Ya ce ni alimun, kuma masani da halayen da suke ciki. Duk shirin da suka yi, Allah ya san abin da suka shirya. Sanda suka je suka yi meeting za a kashe Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah. A lokacin da suka yi wannan meeting, wasu suka ce a kori Annabi, wasu suka ce a daure shi daurin dindindin, wato rai da rai, wasu suka ce a kashe ka. To wa'annan sanda suka yi meeting ɗin nan, Allah ya ji su kuma ya san halin da suke shiri ciki. Don haka Allah ya kai su Badar, aka kakkashe su, aka ɗaure na ɗaurewa. Sai ya ce,
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Ka da'abi ali fir'auna, ai da'abuhum ka da'abi ali fir'auna. Ɗabi'an su dai Allah ya nanata kamar ɗabi'an mutanen Fir'auna. Su mutanen Fir'auna kazzabu bi ayati rabbihim, sun karyata ayoyin ubangijinsu. Mutanen Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallama kazzabu bi ayati rabbihim, su ma sun karyata ayoyin ubangijinsu. Kaji abin da suka daidaita in ji Allah. Mutanen Fir'auna sun karyata Annabi Musa da attauran Annabi Musa. Mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun karyata Annabi Muhammadu da alqur'anin Annabi Muhammadu. Don haka daga nan sai Allah ya ce menene? Fa ahlakanahum, muku Allah ya ce da muka tafi muka halakar da su, muka kama su da azaba bi zunubihim, saboda wannan laifin nasu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa aghraqna ala fir'auna, su mutanen Fir'auna irin halakar da su da muka yi, da muka tashi sai muka nutar da su a cikin kogin Nil, muka sake ruwa a kansu ya halaka su. Wa aghraqna ala fir'auna wa kullum min qaumi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wa kullum min qaumi fir'auna, dukkan su kanu zalimina, sun kasance azzalumai ne. Domin Allah ya turo musu, suka ce ba za su bi annabawan ba, duk abin da za a yi aiki ne a kai. Sai ya ce,
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Inna sharrar dawabi, lalle mafi sharrin dabba a dabbobin duniya Allah ke faɗa, Ba jaki ko doki ko raƙumi ko mugun dawa ba. Sai ce inda Allahi, a wurin Allah, allazina kafaru, waɗanda suka kafircewa Allah, suka kafircewa annaba, babu dabbobi irin su. Kaga sun manta Allah ne ya yi su, sun manta Allah ya ba su lafiya, sun manta Allah ya ba su duk ni'imar da suke ciki, ya aiko musu, suka ce sun kafirta. Allah ce wannan sun fi dabba sharri. Domin rashin hankali ai ya kare a nan. Don haka Allah ne ya yi su kuma suka kafirta. Allazina kafaru fahum la yu'minuna, waɗanda suka zama ba sa imani da zancen Allah, to wannan sun fi kowane dabba sharri a duniya.
Gaskiya.
Domin dabba, ka lura, Allah kwatancin da yake so ya maka anan, in dai ka ɗaure ta kana bata, malam, ko doki ko jaki ko awaki ko tumaki, in dai ka ɗaure su kana ba su, da ka shigo ka ga yadda suke maka. In ma ba a ɗaure suke ba, za su zo gaban ka suna kaɗa bindi, wai ga mai ba su ya zo. In ƙwarai da gaske, har maciji, ba abin da ba a masa, zaki, ga sunan ana nuna wa duniya, dabbobi masu haɗari ma in kana ba su kaga sun zo suna kaɗa maka bindi, ga mai ba su ya ba. Amma banda suka kafircewa Allah da manzannin Allah da littattafan Allah, sun manta Allah ya yi, suka ce duk abin da za a yi suka yi. Allah ya ce to wa'annan sun fi dabbobi shar. Allah ya kare mu. Sai ya ce
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Bayan sun ƙi imani da Allah, sun ƙi imani da manzon Allah, sun ƙi imani da littafin da manzon Allah ya zo musu da shi, to duk da haka dai aka zauna aka ce to ayi sulhu, kar su yaƙi manzon Allah da mutanensa, kar su taɓa musulunci, manzon Allah kar ya yaƙe su, to a zauna a haka ɗin. To sai Allah ya ce allazina, su ne waɗanda ahata minhum, su ne wanda ka zauna ka kulla alƙawari da su ɗin nan akan kar ku taɓa juna, sai su yi nasu, ku ku yi naku. Amma sun mayan quduna ahadahum fi kulli marrati, sai gashi suna warware alƙawarin su a kowane lokacin da kuka kulla. Da kun kulla alƙawari da su, manzon Allah, kun sake kun miƙe kafa tunda mutanen amana ne, to sai su zaga su zalunce ku ta wani wuri, suna warware alƙawari. Kaji kuma fa duk da ba su yi imanin ba, an ce to a zauna su yi nasu, waɗannan su yi nasu, amma sai su zo suna warware alƙawarin nan, sai su je su samu kafiran da ba ku yi amana da su ba, sai su kai musu makamai, su kai musu taimako, su zo su yaƙe ku, don su kar su zo a ce sun warware. Amma ga hikiman da suke, sai su taimaka wa waɗanda ba ku yi alƙawari da su ba ta hanyar makamai da kuɗi don su zo su yaƙe ku. Kaga sun warware. To Allah ce allazina ahata minhum thumma yanquduna ahadahum, sannan su zo su warware alƙawarin nasu fi kulli marratin, a kowane lokaci, wa hum su la yattaquna al-ahada, ba su kiyaye alƙawari, ko kun ɗaura za su warware, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗannan ai sun fi dabbobi shar. Sai ya ce
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
In ma tasqafannahum fil harbi bi Badarin kenan, in Allah ya haɗa ku a Badar, kuka riske su, kuka same su, kuka kama su, shi tasqafannahum fil harbi, kuka samu kuka ɗaure su a cikin yaƙin da aka yi na Badar, wato maza suna hannu kenan, an ɗaure su a sarƙoƙi, ba abin da za su iya yi. Fasharrid bihim man khalfahum, to wa'anda ba su kama ba, wa'anda suke bayan su kuma ku laƙana musu darasi, ɗaurarrun suna kallo, ku ɗaure na ɗaurewa, ku kashe na kashewa, la'allahum yadhakkaruna, su ɗaurarrun za su wa'azantu, su gane cewa lallai musulunci yayi ƙarfi, su daina takulan ku. Sai ya ce
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Inna Allah Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah wa in ma takhafanna min qaumin khiyanati, idan ka ji tsoron wani ha'inci daga wasu mutane da kuka yi alkawari da su, waɗannan arna, lalle sai ka gane cewa za su ha'ince ku, ko su mamaye ku daddare, ko su hilace ku a lokacin da ba ku sani ba, ko su je su taimaka wa wasu wanda za su yaƙe ku. In dai ka gane haka, ya Rasulullah, maza fambizi ilaihim ai ahadakum, ka watsar musu da wannan alƙawarin nasu, maza ku zauna kan shirin yaƙi, wato kai watsi da wannan alƙawarin na fambiz ilaihim. Idan ka watse wannan alƙawarin nasu ala sawa'in, daidai kai, Baka da zunubi, baka saba wa Allah ba, su ne za su ha'ince ka kuma Allah ya ganar da kai. Don haka fa bizi ilaihim ala sawa, inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul kha'inina, Allah baya son masu ha'inci, wanda za ku yi alkawari da su su zo su saba su yaudare ku, to Allah baya son su. Don haka in ka watsar musu da alkawarin su, ka je ka kama su da yaƙi, ba kai laifi baya Rasulullahi. Sai ya ce:
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Wala ya hasabanna alladhina kafaru, waɗanda suka kafurta suka warware irin wannan alƙawari suka ha'ince ku ya Rasulullahi, kar su yi zato annahum sabaku, ko cewa su sun tsere wa Allah sun sha kenan. Innahum, lalle su, la yu'jizuna, ba za su tsere wa Allah ba. Duk yanda suka yi sai Allah ya ba ku nasara a kansu, kun je kun kama, kun kashe na kashewa, kun ɗaure na ɗaurewa. Sai ya ce:
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ya ce ya Rasulallahi, bar gani kun kulla alkawari kuma za su je su yaudare ku, to ku tafi wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati, ku musu tattali na iya ƙarfin ku abin da kuke da shi ɓangaren makamai da kuɗi, ku tara domin shirin wannan yaƙi, min quwwatin, na ƙarfin da duk Allah ya baku, wa min ribadil khayl, bayan kuma kun tattala makamai, wa min ribadil khayl, ku samu dawaki, gwarazan dawaki waɗanda za ku hau a tafi yaƙi, shi ma ku tattala shi. Wato shine Allah ya ba su umarni, kar ku ce kun yi alƙawari da su bari ku je ku sake, a'a, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribadil khayl. Makaman nan da kuka tara da dawaki na yaƙin nan, turhibuna bihi aduwallahi, za ku riƙa ba abu maƙiya Allah tsoro da shi, wa aduwakum, kuma maƙiyanku in sun samu za su kashe ku. In aka samu kuna da abun hawa na tafiya yaƙi, kuna da makamai kun tara su, to kun fi ƙarfin su. Don haka maza ku shirya, ku shirya da yaƙi. Don haka sai a tara har yanzu har gobe. A shi yaƙi ba neman sa ake yi ba, zuwa yake yi. Eh, kana kwance ne yake kwankwasawa, ko ka fita ko a zo a ɗaure ka a kashe ka, ya rage naka. Haka yaƙi yake. Shi yaƙi ba a neman sa. Tun da aka kafa musulunci, musulmi ba su taɓa neman yaƙi ba. Yaƙin ne yake samun su. Eh, yaƙin ne yake sa. Ku dubi mana da aka kafa shari'a a nan, musulmi suka fita ne? Ha, wasu suka fita suka ce ba za a yi ba. Shi kenan sai da aka yi faɗa, ba a taɓa su ba. Haka zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu inda manzon Allah ya nemi yaƙi da kansa. Bayan an hana su addini a Makka, aka ce to a kashe su. Allah ya ce su koma Madina, suka hijira suka koma Madina, aka je aka zagaye Madina ta sama da ƙasa. Nan kan ake kasu fita kasu sha. Allah ya ce a'a, uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Ba zai yiwu a hana ku addini a Makka, a koro ku Madina, kuma a zo a kewaye Madina a ce a kashe ku. Allah ya ce na ba ku izini ku tashi ku kare kanku. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, domin an zalunce su, ina za su je yanzu? Yace ku fita ku yi yaƙi, wa inna Allaha ala nasrihim, Allah yana da ikon taimaka muku, ku fita Allah zai taimake ku. Daga nan fa suka taimaka. A lokacin ba su da makami, ba su da yawa, ɗan gudun hijira, iska Allah ya turo ta yaƙi. Fa arsalna alaihim rihan wa junudan tara. Allah ya aiko iska, iska wannan da kuka gani ta zo tana ɗiban ƙasa tana ta cika idanunsu, jifa daga Allah. Haka aka musu, ba mai gani. Allah ya ce su fita ya taimake su ko ba su da makami. Kun ga ashe kenan musulunci shi kullum baya tsokalan faɗa. A'a, shi ake takurawa, Allah ya ce to ku tashi ku kare kanku, kar a muku walakanci a zo a kama ku. Kun ji yadda musulunci yake. Don haka wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Dalilin da Allah ya ce ku tattala makamai kuma ku tattala abun hawa na zuwa yaƙi, wa akharina min dunihim, bayan wayannan kafirai da kuke da matsala da su, to akwai wasu kafirai koma bayan su, la ta'lamuna aqidatahum, ba ku san adadin su ba, suna nan suna mara musu baya, in ba ku shirya ba za su mamaye ku. La ta'lamunahum Allahu ko Ya'lamuhum, Allah kaɗai ya san adadin su. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah, duk abin da kuka tara kuka taimaka na wani abu na dukiya ko makamai domin ɗaukaka kalman Allah, kar ku ji tsoro, yuwaffa ilaikum, Allah zai ba ku ladan ku in kiyama ta yi. Wa antum, alhali ku in kiyama ta tsaya, la tuzlamuna, ba za a zalunce ku da komai ba. Duk yadda kuka yi nan Allah zai ninka muku in kiyama ta yi. Sai ya ce,
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله.
Na'am.
إنه هو السميع العليم.
Wa in janahu lis-salmi, idan suka karkata zuwa ga a zauna lafiya, da kansu suka zo suka nema, suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a yi sulhu, kar mu taɓa ku, kar mu taɓa mu. To Annabi Muhammadu kar ka ce a'a, fajnah laha, kai ma ka karkata zuwa ga sulhun, a yadda a yi sulhu. Wa tawakkal ala Allah, kuma in kun yi sulhun nan an yi rubutu, wa tawakkal ala Allah, ka dogara bisa ga Allah. Idan za su yaudare ka, Allah zai faɗa maka, ka dogara gare shi, sai a yi wannan sulhu ɗin. Sai ya ce, innahu, lalle shi Allah, huwa sami'u, shine mai jin duk abin da kuke yi da alƙawarin da kuka kulla wajen sulhun nan, alimun ko masani da halin da kuke ciki tsakaninka da su Annabi Muhammadu. Kar ka ce a baka yadda ba, ka je ku yi sulhu. Sai ya ce,
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله.
Ya ce,
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
وألف بين قلوبهم.
وألف بين قلوبهم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. إنه عزيز حكيم.
Wa in yuridu an yakhda'uka ko, idan sun yi nufin su yaudare ka a wannan sulhu, tunda ka dogara ga Allah, fa inna hasbaka Allah, Allah ya ishe ka ya Rasulullahi. Dogara da Allah, ka kare su da Allah. Huwa allazi, ai shi Allah shine ayyadaka, ya karfafe ka, ya taimake ka, bi nasrihi ko, da taimakonka, da taimakonsa. Sannan wa bil mu'minina, ya ɗauko mummune kuma ya daɗa maka taimako. Shi Allah ya sa maka taimako, ya ce mummune ko su rufa maka baya duk inda zaka je. Shine nasaruhu wa azzaruhu. Suka taimaki manzon Allah duk inda manzon Allah zai tafi, sahabbai su sa shi a tsakiya, kar wani musifa ya same shi na mayaƙi, suna kare shi, suna kare addinin musulunci. Allah ya ce ko ma shi kuka ga an jefo masa, maza wani ya tare da kirjinsa. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, ran annabi ya fi naku, maza ku kare ran annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka Allah ya ɗauki muminai ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da su. Yace huwa allazi ayyadaka, ai shine ya karfafe ka, ya taimake ka, bi nasrihi, da taimakonka, wa bil mu'minina, sannan ya ɗauko mumune ya taimaka maka ba kai kaɗai ba. Kun ji abin da Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa allafa baina qulubihim, da ya zo taimaka maka din, wa allafa baina qulubihim, sai ya taro zukatansu suka yi imani duka. Suka zama ɗan uwanku musulmi, kuna Madina kun yi hijira, ba ku da yawa, Allah ya taro ƙabilun na gefe duk suka yi imani da kai. Taro Allah zuciyarsu Allah ya yi. Don haka Kauzu ne, Ausu ne, Kazaraju ne, Larabawan ƙauyuka duk suka yi imani, suka ce ai aje a taimaki manzon Allah yaƙi kawai. Kaji yadda Allah ya manzon Allah. Don haka Allah ya ce wa allafa baina qulubihim, Allah sai ya taro zukatansu. Allah ya ce ya Rasulullahi, law anfaqta ma fil ardi, da kai ne ko da ka ciyar da duk abin da yake bayan ƙasa na zinare, ka raba kuɗi don ka tara zukatansu, su yi imani da mu, su yi imani da kai, su yi imani da littafin mu muka allo, har imaninsu ya kai su su raka ka yaƙi, ma allafta baina qulubi, kai ba za ka iya tara zukatansu ba. Walakin Allah allafa bainahum, Allah ne ya ga dama ya tara zukatansu, ya jefa musu imani suka yi. Yau ku dubi da manzon Allah ya fita yaƙi, runduna ta fi ƙarfi. Don haka Allah ya taimake shi da jama'a iri-iri, Allah ya taimake shi. Shi ne yake ce fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim. Allah ne ya taro zukatansu suka yi imani. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, inda kai ne ko da ka ciyar da dukiyan bayan ƙasar nan ka ba su kuɗi, ma allafta baina qulubihim, manzon Allah ba za ka iya tara zukatansu ba.
Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah ne ya taro tsakanin zukatan su suka yi imani. Innahu ni azizun, don Allah mabuwayi ne, ba abin da zai gagare shi. In ya ga damar duniya sai ta yi imani gaba ɗaya. Innahu azizun kuma hakimun, kuma goni ga tsara dokokinsa, shine mai hikima. Sai ya ce:
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, hasbukallahu, ai Allah ya ishe ka. Jama'a kun ji, Allah ya ce masa hasbukallahu, Allah ya ishe ka. Yace menene? Wa man ittaba'aka minal mu'minin, kuma ya isa mabiyan naka daga cikin mu'mini, dukan ku Allah ya ishe ku. Wancan huwa allazi hasbuka Allah wa man ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, shi ya taimako ke ka da taimakonsa da ƙarfinsa, sannan ya ɗauko mu'minai ya haɗa ka da su don su taimake ka. Wannan kuma ya ce hasbukallahu, Allah ya ishe ka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya isa ma mu'minin da suka taya ka duka Allah ya ishe ku. Don haka suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani kuma ya ce wa kafallahu mu'minal qital, ko shi kadai ya isa musu yaƙin, ba sai ya ga dama a yaƙin ba ma ko walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'ahum bayyinat. Da Allah ya ga dama da ba a yaƙin ba, zai zama kowa mai imani ne. Inna sha'a nunazzil alaihim minas sama'i ayatan fazallat anaqum laha khadi'ina. Idan muka ga dama wani abu za mu kawo na firgici